To a Najeriya al'umma na ci gaba da murza gashin baki tare da bayyana damuwa kan wasu rahotanni da ke yawo dangane da zargin sauyawa ko kuma yin cushe a sabuwar dokar haraji ta ƙasa, wadda aka yi shelar cewa za ta fara aiki a farkon shekara mai kamawa ta 2026. A cikin watan Yunin 2025 ne dai Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya saka hannu kan haraji na wasu sabbin dokoki guda huɗu. Sai dai daga bisani wani ɗan majalisa daga jihar Sokoto mai suna Abdulsamad Dasuki ya ja hankalin majalisa kan cewar ya gano bambanci a tsakanin ƙudurin dokar da ta amince da shi da kuma wadda aka sanya wa hannu domin ya zama doka da za a yi aiki da ita. Hasali ma dai a ranar Talatar da ta gabata kwamitin da Majalisar Dokokin Najeriya ta ba wa alhakin yin bincike kan lamarin ya ɗage ranar da zai gabatar da rahoton da ya haɗa, lamarin da ya bar miliyoyin 'yan Najeriya cikin duhu. To shin menene gaskiyar magana kan wannan doka da ta raba hankalin 'yan Najeriya? Menene alfanunta kuma wani akasi take da shi da ma sauran bayanai game da tanade-tanaden da ta yi. Domin feɗe biri har bindi, shirin Gaskiyar Magana ya gayyato Farfesa Ahmad Bello Dogarawa, malami ne a sashen wato ƙididdiga a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Sannan kuma muna tare da Dr. Isa Abdullahi, masani ne na tattalin arziki a Najeriya. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka.
Barka da warhaka Hajiya Fauziya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To madalla, za mu fara da Farfesa Ahmad Bello Dogarawa, malami a sashen lissafi a Jami'ar ABU. A Farfesa, idan na fara da kai, wani ƙarin bayani ne za ka yi mana kan wannan sabuwar dokar haraji da ta raba hankalin 'yan Najeriya?
To alhamdulillah Hajiya Fauziya, tun kusan sati 2 da ya gabata aka fara samun raɗe-raɗin cewa an yi cushe da canje-canje da ƙare-ƙare da rage-rage a cikin dokokin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu a wannan shekara ɗin. Daga samun wannan labari, don kada mu dogaro da jita-jita ɗin da raɗe-raɗen da ake yi, sai ya zama wasu daga cikinmu sun zauna sun samu waɗannan dokoki kamar yadda gwamnatin tarayya ta fitar da su ta hanyar ma'aikatar yaɗa labarai ta ƙasa, wato Ministry of Information and Communication kenan. Sai muka samu wannan dokoki guda huɗu. Sannan muka nemi dokokin da ko ƙudurorin da ita majalisa, musamman majalisar wakilai ta ƙasa, ta zartar, wanda ake kira da turanci votes and proceedings, wanda wannan shine abin da suka yi na ƙarshe suka tura wa fada shugaban ƙasa. To sai muka ɗauka don mu tantance waɗannan maganganu da ake ta yaɗawa. Muka gwama, muka auna, muka bibi kowanne. To mun raba ayyukan ne a tsakanin mu uku da muka yi. Ni na ɗauki doka guda ɗaya wacce ake kira Nigeria Tax Administration Act, wato dokar da ta nuna yadda za a gudanar da duk abubuwan da ke da alaƙa da sabuwar dokar haraji ɗin. A cikin wannan na duba sashi na 1 zuwa na 100 na cikin dokar. Sai na samu cewa akwai cushe da ƙare-ƙare da rage-rage har guda 28 waɗanda dukkansu sun ƙunshi canji ko ƙari ko ragi daga abin da ita majalisa ta zartar. A cikin wannan adadi guda 28, guda shida suna da wato haɗari mai yawan gaske. Guda tara suna da haɗari gwargwado, amma haɗarinsu bai kai na guda shida ba. Sannan sauran guda 13 su kuma sun dai saɓa wa abin da kundin mulkin Najeriya ya tanada, cewa idan majalisa ta zartar da ƙuduri ta aika wa shugaban ƙasa, ba yi da dama ya canza komai a ciki. Ba zai canza tsarin rubutun ba, ba zai yi gyara, ba zai yi komai ba, ko da abin ba shi da wata illa mai yawa. Sai dai ko dai ya sa hannu a dokar kamar yadda suka tura masa, ko kuma in bai gamsu ba ko akwai gyara ko ƙari ko ragi da yake so, ya ƙi sa hannu, ya maida musu da dokar tare da bayani, su ƙara dubawa, su nazarta, su yi muhawara, sannan su zartar. To sauran 13 ma sun dai saɓa ma waɗannan ƙa'idoji. Amma waɗancan shida na farko da kuma tara na biyu su ne suka fi shafan 'yan Najeriya idan an bar su a yadda suke.
To, Farfesa, za mu dawo mu duba waɗannan batutuwa. Zan je ga Dr. Isa Abdullahi. A matsayinku na masana tattalin arziki a Najeriya, shin wace fahimta kuka yi wa wannan doka ta haraji da take shirin fara aiki a baɗi in Allah ya kai mu?
To, alhamdulillah, wato kamar yadda muka sani, dokokin haraji a cikin ƙasa tun Income Tax Management Act 62 aka zo aka yi gyare-gyare aka zo ga yau. To, alal hakika wannan abu, kamar yadda aka yi magana, kundi ne na abubuwa kamar guda huɗu. Abin da ya shafi wato personal income tax, wato yanayin ba da haraji na ɗaiɗaikun mutane, wato individual taxes kenan, haraji na ɗaiɗaikun jama'a da ake karɓa, wanda wannan a ƙarƙashin dokokin haraji akasarinsu suna, in an duba tsarin mulki na ƙasa, suna abin da ake kira concurrent list ne, wato yana ƙarƙashin gwamnatocin jihohi ne. Wannan ya shafi harajin da ya shafi mutane za su biya ɗaiɗaiku, kamar yadda da tun ana tsofaffin gwamnatoci na da ana iya zuwa wajen masu unguwanni a ce harajin mutane su ba da wato takardar harajin su. A lokacin Obasanjo sai dakatar da wannan haraji kwata-kwata gaba ɗaya, cewa mutane na cikin gari kar su ba da wannan haraji, sai dai kamar ma'aikatan jami'a, ma'aikatan gwamnati waɗanda suke wanda abin da ake kira formal sector, ɓangaren da gwamnati ta riga ta sa hannu, su suke biyan haraji kamar 10% na albashinsu, wani waje 7%, wani waje 14%, ya danganci yadda jihar take karɓan haraji. To wannan daga cikin albashin mutane ake cirewa, da kuma ma'aikatun masu zaman kansu na 'yan kasuwa, kamar bankuna, kamar kamfanoni, duk yana ana karɓa kuma, amma residency ɗinsu, mazauninsu shine gwamnatocin jiha. To wannan haraji canje-canjen ya shafi wannan ɓangaren. A na biyu ya shafi company taxes, abin da ake karɓa a hannun kamfanoni wanda
To, ina ganin network ɗin Dr. Isa Abdullahi ya samu tangarɗa. Farfesa, kafin Dr. Isa Abdullahi ya dawo, a shin waɗanne tanade-tanade ne ke cikin wannan doka ta haraji? Anya ma ta yi daidai da dokokin Najeriya kamar yadda wasu suke tantama a kai?
To, ita wannan doka da ne nazarinta da ma sauran guda ukun da ban yi nazari sosai a ciki ba, amma dai ina da ruwa da tsaki ƙwarai a cikin al'amarinta tun lokacin da suke a matsayin ƙudurori bara kenan. Na tsaya na duba su a ƙarƙashin wani kwamiti da muka yi da aka yi, kuma ina cikin waɗanda suka je suka gabatar da bayani a lokacin sauraron ra'ayoyin jama'a a majalisosin guda biyu, na majalisar wato wakilai ta tarayya da kuma majalisar dattawa. Ina cikin wanda suka je suka gabatar da bayani. Saboda haka gwargwado ina da masaniya gwargwado game da abin da kudurorin suka kusa gaba ɗaya. Kuma tun a wancan lokaci akwai abubuwa da suka taso a cikin waɗannan ƙudurori masu haɗari a ganinmu. Misali, an yi magana akan harajin da za a karɓa a dalilin mutum ya sai abu daga cikin abubuwan da ake mu'amala da su na yau da kullum, wanda da turanci ake cewa value added tax. A yadda da kudirin ya zo farko, an sa za a ƙara daga kashi 7.5% da ake karɓa yanzu ya koma kashi 10, bayan shekara 2 zai koma kashi 12.5, bayan shekara 3 zai koma kashi 12. Domin koka mun nuna haɗarin wannan ga 'yan Najeriya saboda halin matsi da talauci da hauhawan farashi da ake ciki. Alhamdulillahi an gyara, an bar shi akan kashi 7.5. Sannan yadda za a raba kuɗin da aka samu na wannan haraji na VAT ɗin kansa sai ya zamanto akwai matsala. Domin a yadda dokar ko ƙudurin ya zo daga fada shugaban ƙasa, an ce inda helkwata na kamfanin da aka yi mu'amala da shi aka karɓi wannan haraji na VAT, inda helkwatansa take nan ne za a sa sun biya wannan kuɗi ko an samar da wannan. In an tashi rabo za a yi la'akari da inda aka samu wannan harajin. Misali yanzu kamar a jihar Kano. Jihar Kano akwai wata unguwa guda ɗaya a jihar Kano wanda bincike tabbatar da duk Najeriya ba inda ake amfani da katin waya na MTN kamar wannan unguwa ɗin, saboda yawan wannan unguwa da yawan masu mu'amala da katin waya na MTN. Amma saboda kamfanin MTN headquarters na Lagos ne, idan an tashi duk abin da aka tara na wannan harajin VAT ɗin, to a Lagos ne za a nuna an karɓa. Kenan an tashi rabo, jihar Lagos za ta samu kaso mai tsoka, mai bi mata zai zama kamar jihar Rivers saboda akwai kamfanonin mai helkwatocinsu da yawa a can, sai Abuja wanda su ma suke da helkwatoci na kamfanoni da yawa. Wannan ma mun yi ƙoƙarin nusar da gwamnati da jami'anta da kwamitin da aka kafa na musamman na shugaban ƙasa akan wannan. Kuma alhamdulillahi mun yi sa'a, gwamnoni sun fahimce mu, sun dawo sun ce ba su amince ba, wannan yasa aka gyara. Bayan wannan akwai abin da ya shafi wato haraji da muke ganin an shirya za a sa a kan dukiyar gado. Idan mutum ya rasu musulmi, kafin a raba dukiyarsa an yi tanadin cewa za a iya cire haraji. Wannan ma gwargwado mun yi ɗauki ba daɗi ga jami'an hukuma, an yi tarurruka daban-daban da jami'an hukuma, kuma ina cikin wanda suka yi wannan. Mun yi rubuce-rubuce, mun gabatar da bayanai a majalisa, kuma an amince an gyara. To akwai abubuwa daban-daban, amma mafi haɗari daga ciki ne a wurina ga 'yan Najeriya, musamman waɗanda Allah ya sa suka samu damar yin karatun boko ko suke yi, shine shirin da da aka yi a ƙudurorin na cewa za a kauda waɗansu cibiyoyi na hukumar ƙasa masu mahimmanci ƙwarai masu tallafawa harkar ilimi a Najeriya. Misali, akwai hukumar TETFund, akwai hukumar NASENI, akwai hukumar NITDA, wanda dukkansu suna samun kuɗaɗen shiga ne da suke mu'amala suke tallafawa harkar ilimi da kimiyya da fasaha a Najeriya a matakan makarantun gaba da sakandare a Najeriya. NASENI kam har ma firamare, ita ma NITDA har firamare da sakandare suna ba da gudunmawa. TETFund ne sai manyan makarantu. Sai aka tsara cewa tunda an fitar da wani tsari na haraji ko kuma na tallafi da za a riƙa ba a 'yan makaranta ɗalibai a matsayin bashi, to shikenan waɗannan hukumomi kuɗaɗen da suke samu daga harajin da ake karɓa na musamman a raba musu za a daina ba su daga nan zuwa shekara ta 2030. Wannan ya sa muka ce za a kashe harkar ilimi gaba ɗaya in aka yi. Alhamdulillahi, bayan an kai ruwa rana, an ta tattaunawa da muhawara, an cire wani. Don haka ba za a ce dokar ta saɓawa tsarin mulkin Najeriya ba, ba kuma za a ce haramtacciya ba ce asalin a yadda aka
To amma Farfesa, duk da irin waɗannan gyare-gyare da aka yi, duk da waɗannan gyare-gyare da aka yi, shin dokar ta yi daidai da dokokin Najeriya?
Eh, da aka yi waɗannan gyare-gyare, bayan an yi gyare-gyaren a yadda ita majalisa ta zartar, dokar ba za a ce ta saba wa dokokin Najeriya ba. Illa iyaka akwai wani sashe guda ɗaya a cikin dokar da aka kira ta da suna Nigeria Tax Act, wanda a lokacin take matsayin kuduri sunanta Nigeria Tax Bill. To a wannan akwai wani sashi da ake kira supremacy clause a ciki, wanda ya nuna cewa duk wata doka ta haraji wacce ta saba ma wannan sabuwar, to wannan dokar ko wannan tanajin ba za a aiki da shi ba. Wannan dokar ita za ta yi aiki a kai. Wanda hakan ya sa masana ilimi na shari'a da dokokin ƙasa suka ce hakan ya saba wa tsarin mulkin Najeriya. Domin a constitution ne kaɗai yake da supremacy clause cewa duk wata doka da ta saba masa, to gwargwadon abin da ta saban to lalatacciya ce gwargwadon abin da ta saba. Amma sai zama a wannan doka ta Nigeria Tax Act akwai wannan sashi da ya nuna cewa duk wata doka ta haraji kowace iri ne, in dai ta saba ma abin da ke cikin wannan doka, to shikenan ta zama ɓatacciya. Aka maimaita kwatankwacin irin wannan supremacy clause ɗin a doka ta biyu wacce na nazarinta wannan tsakanin, mai suna Nigeria Tax Administration Bill a wancan lokaci, wanda mun yi ƙoƙarin ganin an cire wannan saboda haɗarinsa, amma ba a samu nasara ba. Don haka a taƙaice dai, Hajiya Sumai a Fauziya, ba za mu ce kai tsaye ita wannan doka ta saba wa ka'ida ta ƙasa ba a yadda take, don an bi ka'idar da ake bi. Shugaban ƙasa ya fitar da kuduri, ya aika wa majalisa, majalisa ta yi nazari, ta kafa kwamiti ya yi nazari, a kira mutane 'yan ƙasa a ji ra'ayoyinsu, in an gama a tattauna, a tantance, a tsatsefe, sannan a aika wa shugaban ƙasa abin da aka zartar. Duk an bi wannan. Inda matsalar take a yanzu shine bayan duk an gama wannan sai aka samu cushe da ƙare-ƙare da rage-rage. A ƙa'ida ta dokar
To amma Farfesa, wasu za su ce
doka ta zama haramtacciya.
Haka, to amma Farfesa, wasu za su ce hanyoyin da aka bi wajen aiwatar da ita wannan dokar sun yi daidai da dokokin Najeriya?
Eh, sun yi. Abin da nake so in faɗi shine a yadda dokar ta taso da kudurin da aka bi, duk an bi abin da ya kamata. Amma yanzu dokar da ke hannunmu ita ce haramtacciya a dalilin an saba wa tsarin mulkin Najeriya. Na bayyana a baya cewa idan To shugaban ƙasa na da zaɓi ɗaya biyu ne: ko dai ya sa hannu a yadda suka zartar, ko kuma ya ce ba zai sa hannu ba, ya maida musu da ita tare da bayani na dalilin da ya sa bai sa hannu ba. To a wannan sai aka samu akasi, sai ya zama maimakon a sa hannun yadda take ko kuma a dawo da ita don a yi mata gyara, sai aka sa hannun amma aka yi ƙare-ƙare da yawa, aka yi rage-rage, aka yi cushe, wanda hakan ne ya sa a mahanga ta wato shari'a a bisa dokokin Najeriya, kamar yadda lauyoyi ke faɗi, yanzu dokar da take hannunmu haramtacciyar doka ce, ta saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya domin an yi cushe, an yi rage-rage, an yi ƙare-ƙare. A ɓangaren shari'a kenan. A ɓangaren abin da ya shafi al'umma kuma, an ƙara musu nauyi da ɗawainiya da takura da matsi a cikin wannan cushen da rage-rage da ƙare-ƙare da aka yi.
To, Farfesa, Haka za mu dawo a mu ji gaskiyar magana kan cushe-cushen da ake zargin an yi.
Wanda in yanayi ya ba da kin tambaya.
Zan koma ga Dr. Isa Abdullahi. Ku ne masana tattalin arziki. Shin wannan doka ta haraji menene alfanunta kuma wani irin sarƙaƙiya ne ke cikinta?
A to alhamdulillah, wato kamar yadda muka ji duk waɗannan bayanai, ko tun farko an yi ta a bahasi akan yadda masana tattalin arziki za su bai wa gwamnati shawarwari, ko da dai gwamnatin kanta bata nemi cewa a bata ba, amma a kafafen yada labaru kamar ku da sauran cibiyoyi na nazari suna neman mu cewa mu ba su bahasi da kuma karin haske akan abin da ya kamata a bi. A alal hakika a wannan doka a cikin in yadda take, ba kamar yadda farfesa ya ce an yi cushe, don muna zargin ana zargin cewa an yi cushe kamar yadda 'yan majalisar da kansu suke nuna cewa an yi cushe din. Ni abin da yake bani mamaki shine ya za a yi ka'ida abu dokokin tun farko kuma a ce hukuma yadda aka doka ce ta kawo ta a ce ta yi cushe. Duk abin da ta cusa, 'yan Najeriya suna da ido, suna da basira, za su gani, za su kuma gane cewa an yi abin da dama ba haka aka yi, amma kuma bai kamata a ce hukuma wadda zaɓaɓɓiya ce halattacciya kuma ta yi irin wannan aiki ba. Gaskiya inda haka ya tabbata akwai abin mamaki. Amma abin da yake a zahirin dokar shine, na farko akwai ragewa yawan mutanen da wanda kuɗin da suke samu bai yi yawa ba, a rage musu biyan haraji. Kamar misali wanda yake ɗaukan albashi, wanda matakin albashinsa ko kuma gaba ɗaya kuɗin da zai samu a shekara bai fi 800,000 ba zuwa ƙasa, wayannan an ce ma ba za su biya harajin ba gaba ɗaya. Sannan na biyu, mutanen da suke zaune a birane da kuma wajaje da ya kamata a ce akwai cunkoso da kuma biyan a gidajen haya masu tsada, an rage musu, an kawo musu wato rent allowance, an ba su sauƙi na a biyan wato kuɗaɗen haya na gidaje na 500,000 a cikin haraji. Kenan in mutum zai biya 1,700,000 misali, zai biya 1,200,000, an rage mishi 500,000 saboda sauƙin ya biya haraji a cikin wannan dokar. Sannan har yanzu a cikin dokar abin da ya shafi kamfanoni, wato company tax, ana biyan doka a cikin doka ta yanzu wanda ake amfani da ita 2025, ana biyan wato kaso 30 ne a cikin ɗari na company profit tax. Wato in mutum ya ci riba misali miliyan 100 shekara ɗaya, to zai ba ma gwamnatin tarayya naira miliyan 30 a haraji, sannan kuma shi ya riƙe naira miliyan 70. To amma a sabuwar dokar an rage wannan harajin na kamfanoni ya koma 25%, 25 cikin 100. In mutum yana da miliyan 100 yanzu a matsayin ribar da ya ci a shekara, zai ba da miliyan 25 ne wa hukuma. To wani a taƙaice. To amma babban abin da zai shafi mutane, ya shiga cikin al'umma sosai ya taɓa su, shine abin da ya shafi wato gudanar da harajin a yanayin yadda yake a yanzu, wato tax administration system. Idan wannan ya zo yanzu, gwamnati a tunaninta shine ta rarrage wa'ancan wajajen na jama'a, kamar yadda aka yi ta koke-koke value added tax, wato harajin nan na VAT wanda a ƙara darajar kayayyaki, dama an kai shi kaso 10 zai dinga karuwa, sai aka cije aka ce san ba a yarda ba, sai dai a bar shi a kaso 7.5, wato 7.5%. Kuma tsarin cewa a ɗauke a wannan harajin, wato samun wannan kuɗin daga gwamnatin tarayya, wato joint revenue account, wato harajin haɗaka na gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi, ba za a ɗauke shi ba. Dama su sun ba da proposal a bill cewa a ɗauke shi a komar jihohi. To amma ina jin mamakin yadda professor yake faɗa yanzu a wata doka da aka sa mata hannu kuma wanda gaskiya in dai haka ne za ta zama haramtacciya, domin ba a yarda a ɗauke a yadda dokar ta fito daga majalisa.
Ba a yarda a ɗauke wannan haraji na value added tax daga gwamnatin tarayya, wato joint tax ba, zuwa jihohi. Domin idan aka ɗauke, kamar yadda da aka yi rikice-rikice akan onshore offshore dichotomy akan fetur, wato menene ya shafi a kasan kuɗi na tallafawa na gwamnatin tarayya zuwa ga jihohin masu man fetur. Da a ka'ida an ba abin da ake cewa international maritime laws, dokoki na ruwa na ƙasa na duniya, wanda ya shafi duk ƙasar da ta samu wani abu a cikin teku, in ya kai 200 nautical miles, wato ya ɗara mil 200 a cikin teku, to wannan abun na gwamnatin tarayya ne. In kuma ƙasa da 200 nautical miles ne, wato daga 200 nautical miles zuwa kan tudu, yana ƙarƙashin gwamnatocin jihohi ne. Wato wannan waje da zai shafi mutane sosai na biyu bayan canja value added tax shine tax administration ɗin. A yanzu da gwamnati bata damu da ɗaiɗaikun jama'a ba. Misali, yau an ce sai waɗanda suke formal sector ake karɓan haraji a hannunsu. A kamfanoni da suka rajista, ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan bankuna, ma'aikatan kamfanoni wanda gwamnati ta musu rajista gaba ɗaya da ire-irensu. To yanzu gwamnati ta ce za ta yi amfani da NIN, wato National Identification Number, a cikin wannan clause ɗin, sannan kuma za ta yi amfani da BVN, wato wannan alamar namba na banki wanda ake amfani da shi a gano asusun mutum a bankinsa. To wannan abin da ke cikin wannan wajen shine yanzu fa mutane, yawan mutanen da za su shiga tax net na gwamnatin tarayyar Najeriya zai karu. Wato wannan wani nazari ne wanda gwamnatin ta yi shi wanda nake so na ƙara wa mutane haske su fahimce shi. A yau Najeriya tana da wato wani kaso na mafi karanci a cikin mutanen da suke biyan haraji a duniya. Kuma a wannan ya samo asali ne ta wajen yadda mutanen Najeriya akasari in sun ba da wani kuɗi ko gudumawa ga gwamnati don a gyara ƙasa, suke ganin ba a yin gyarar. Saboda haka kowa yake ƙoƙarin ya ɓalle daga jikin biyan haraji a Najeriya. Maimakon a samu kaman kaso 35 zuwa 40 na ƙarfin ma'aunin tattalin arzikin ƙasa, wato GDP na Najeriya, ya fito daga haraji, ana samun ƙasa da kaso 20, wani lokaci 16, wani lokaci 17 a cikin 100 na gaba ɗaya ƙarfin. To ina ganin nazarin gwamnati shine ta ƙara yawan mutanen da za su biya haraji wa gwamnati, kuma ta samo wannan lakanin ta amfani da waɗannan na'urori da gaba ɗaya kowa kusan yana da shi. To amma matsalar shine yau in an zo za a ba da haraji na mutane, a mu ɗauki misali ma'aikacin gwamnati wanda yake ɗaukan albashi na 100,000 a wata. Shi za a rinka cire mar watakila dubu goma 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 a cikin albashinsa, ana bashi 90,000 90,000, 10,000 nan shine haraji da yake tarawa gwamnatocin jihohi. To amma wanda yake zaune a cikin gari bai da alaka da gwamnati ko kuma a formal sector, ba yadda gwamnati za ta yi ta karɓi komai misali a wajensa. Misali nake badawa, masu manyan motoci na sufuri ba su da wani rajista na kamfani nasu, a ce kamfani ne wannan mai rajista mai lasisi da gwamnati za ta iya haraji daga jikinsu. To amma kana iya samun Farfesa a jami'a bai ɗauki albashin da ya wuce 700,000 ba a wata. In ka tara gaba ɗaya abin da zai samu a shekara bai wuce ya ɗauki misali miliyan 7 ba, miliyan 8 a shekara. To amma kana iya samun wani a cikin gari yana da motoci manya-manya na sufuri, yana iya samun miliyan 5 a sati ɗaya, amma shi baya cikin tax net na gwamnatin tarayyar Najeriya a yadda muke tafiya a yanzu. To amma a sabon kudirin nan yanzu, saboda za a yi amfani da NIN, wato National Identification Number na mutum, da kuma BVN ɗin shi, a kalli nawa yake da shi a asusunsa. To nan kuma ana iya fito da haraji a jikinsa. To matsalar idda take shine kuɗi za su shigo asusun mutum, watakila nasa ne, watakila an tura mishi ne ya yi wani ciniki.
To ina ganin layin Dr. Isa Abdullahi yana da matsala. Farfesa, bari mu dawo gare ka. Shin ina gaskiyar magana kan zargin cushe a wannan doka?
Kamar yadda na faɗi tun farko, Hajiya Fauziya, wannan ba jita-jita ba ne yanzu ne a wurina, domin tun da aka fara magana akan al'amarin wannan dokoki na haraji tun bara shekarar 2024 a watan Oktoba da shugaban ƙasa ya aika da ƙudurorin nan majalisa, na ci gaba da bibiyan wannan abu har zuwa yau ɗin nan da nake.
Babu shakka dokokin nan sun ƙunshi cushe, sun ƙunshi ƙare-ƙare da rage-rage a cikinsu. Zan ba da misalai kaɗan. Misali, aka ɗauki dokar Nigeria Tax Administration Act, wato dokar da na ce ta shafi hanyoyin da za a bi a gudanar da abin da ya shafi karɓa da kashe ko raba wannan haraji da kuma sauran kuɗaɗen shiga a ƙasa. Akwai cushe da aka yi ko canje-canje har guda 28 game da na ambata. Zan ba da misalai guda biyu domin a gane abin da nake. Na farko, a cikin dokar an bayyana cewa idan aka yi cinikayya ta albarkatun man fetur da kowane irin kuɗi ne a duniya, to da irin wannan kuɗin ne za a yi lissafin haraji da za a biya. Shi suke kira currency of transaction. A yadda ƙudurin yake, yadda majalisa ta tura ma shugaban ƙasa, haka aka ce, ko da wani irin kuɗi aka yi ciniki na albarkatun man fetur, to da wannan kuɗin ne za a yi lissafin haraji. Amma a yanzu yadda dokar ta zo a yanzu an canza, an ce ba tare da la'akari da kuɗin da aka yi amfani da shi wajen saye da sayarwa ta albarkatun man fetur ba. Idan an tashi lissafin haraji, za a yi lissafin ne da dala. Wannan wani ba zai iya gane kila haɗarin hakan ba. Amma in muka duba cewa yanzu muna da matatun mai na ƙasa, kamar misali Dangote Refinery da ƙananan wato refineries da ake da su a ƙasa wanda suke taimakawa wajen samar da mai fetur da ake amfani da shi kusan rabin ko kusa da rabin abin da 'yan Najeriya ke buƙata kowace rana, sauran kuma ana shigo da shi. Idan za a sai da Dangote ko sauran kamfanonin ɗanyen mai da naira kamar yadda dokar ko kamar yadda shugaban ƙasa ya ce a yi. To idan an saida masa ɗanyen mai da naira, sai aka zo wajen biyan haraji, sai aka ce za a yi lissafin harajin da zai biya a cikin dala. To ai yanzu ba za a ce misali in harajinsa naira miliyan 100 ne, ba cewa za a duba kimar naira miliyan 100 a dala a ba da ba, a'a, ma'aunin lissafin haraji a dala daban. Saboda haka idan an tashi aka caje shi haraji cikin dala, in ya auna zai ga kila zai biya naira miliyan 300 ne ko sama da haka. Saboda darajar dala a yau in an kwatanta da naira kusan naira 1,500. Don haka hakan zai sa yanzu shi Dangote ko sauran kamfanoni su biya haraji kusan ninki uku na abin da ya kamata su biya inda za a caje su ne a naira. To kuma tun da ɗan kasuwa ne, in an caje shi ya ƙara wajen ninki biyu na abin da ya kamata ya biya, zai ɗauki hasara ne a matsayin shi na ɗan kasuwa? Zai tura wannan harajin ne da aka ƙara masa ga masu amfani da man fetur. Wannan shi ake kira incidence of tax. Don haka makomar abin ko sakamakon wannan ƙarin zai koma ne kan 'yan Najeriya. Domin babu wani ɗan Najeriya da baya buƙatar man fetur. Ko dai ya sa abin hawan da ya mallaka, ko ya shiga mota ko abin hawa kamar keke napep ɗin sahu wanda yake mallakar wani ne zai sa fetur. Ko kuma ya je wajen wata masana'anta take amfani da fetur. Don haka wannan kun ga kenan zai cutar da ɗan Najeriya.
To amma Farfesa, wasu za su Wasu za su ce to wai mecece ma manufar yin wannan cushe, kuma daga ina wannan cushen ya zo?
Na'am.
Shin majalisa ce ko kuma muƙarraban Tinubu?
To, wannan Allah shi ya san masani, shi shine masani, shi ya san wanda ya yi. Amma dai daga abin da ya bayyana a yanzu, abin da ya faru shine ita dai majalisa ta fito ta tabbatar da cewa an yi wannan cushen. Misali, bayan shi Honorable Samad Dasuki ya yi wannan bayanin, to kuma an kafa kwamiti. Kuma na samu labarin cewa wannan kwamiti ya amince da cewa tabbas an yi wannan cushen. Kenan ko dai wasu ne daga 'yan majalisa suka yi wannan cushen, amma bayan an gama zartar da kudirin kamar yadda yake cikin votes and proceedings, ko kuma an aika da shi fadar shugaban ƙasa, a fadar shugaban ƙasa aka yi cushen, ko kuma waɗanda shugaban ƙasa ya ba su ba shi shawara. Misali, akwai ma'aikatar shari'a, Ministry of Justice, ita aka ba aka ce tebetin, ta yi daga can aka yi ƙari. Ta yi kuma daga kwamitin musamman na shugaban ƙasa akan abin da ya shafi wannan sabuwar doka ta haraji, ta yi daga ganin ne aka yi. Ta yiwu daga hukumar tattara harajin ne aka yi. Duk dai Allah shi ya sani, mu dai ba mu sani ba.
Amma dai abin da yake tabbatacce shine an yi wannan canjin. Bayan wannan akwai misali na biyu mai ban mamaki, inda a cikin dokar yanzu da aka fito da ita aka nuna cewa idan mutum ya samu takaddama tsakanin shi da hukumar tattara haraji ta ƙasa, ya zamanto ba a samu daidaito ba, akwai kotun sasantawa ko kotun bin kadi da aka kafa ko za a kafa, wato tax tribunal. Dama akwai ta, amma dai yanzu an canza mata fasali, an ƙara mata ƙarfi. To idan aka je wannan tribunal ɗin aka yi shari'a, amma shi mai biyan haraji bai gamsu ba, to yana da dama ya ɗaga ƙara, sai ya je high court ya shigar da ƙara a kenan. To amma sai aka sa a cikin wannan dokar sabuwa cewa kafin a yadda ya je ya yi appeal ya ɗaga ƙarar nan, sai ya ajiye kashi 20% na abin da ake takaddama kansa. Wannan ne zai ba shi dama ya je ya ɗaga ƙara. Wanda wannan ya nuna ana so a hana 'yan Najeriya samun adalci abin da ya shafi shari'a. Domin ba a wannan a duniya gaba ɗaya, amma a wannan doka an yi. To sai dai abin da zai baki mamaki, Hajiya Fauziya, lokacin da wannan dokar ta bayyana, wacce ma'aikatar sadarwa da ba da bayanai ta ƙasa ta zo tana saidawa mutane, 'yan ƙasa sun saya. Da maganar ta taso bayan Honorable Abdulsamad ya yi wannan bayanin a majalisa, sai suka yi wuf a gwamnatin tarayya. Bayan sun kwana 4 sun kasa cewa komai, ba su iya bayani ba saboda sun san gaskiyar abin da aka gani. Sai suka yi wuf, sai suka canza waɗansu abubuwa daga abin da shi ke hannun mutane. Don dokar gwamnati ana yin ta da sunan gazette. To gazetted copy na dokar, Ministry na Communication na Information sun saida wa mutane, kuma ba a yin draft. Duk wanda ya san dokar ƙasa ko yadda ake doka ko rubutu ya san ba a gazetting draft. Amma bayan an fito da wannan, an fallasa abin da ya faru, sai suka yi wuf suka koma a sashin, wato ya abin nan, suka koma shafin yanan gizo na fiscal reforms na Najeriya, wanda wannan ne shi kwamitin musamman na gwamnatin tarayya yake mu'amala da shi. Sai suka je sai suka ɗan yi gyare-gyare, sai suka cire misali wannan kashi 20 ɗin da aka ce mai biyan harajin da bai yadda da abin da aka yi masa ba sai ya biya kafin ya ɗaga ƙara. Sai suka je suka cire. To sai dai sai suka yi abin da ake kira baya ba zani. Me baya ba zani? Asalin wannan sashin da suka ƙara ƙaramin sashi ne, daga sashi na 40 ne aka samu wannan. A yadda ƙudurin da majalisa ta tabbata yake, akwai sashi na 40 a cikin dokar Tax Administration, a Nigeria Tax Administration Act. A wannan kashi na 40 ko sashi na 40 ɗin akwai ƙananan sashi ko ƙananan kashi-kashi har guda, ina jin shida ko guda shida ko bakwai. To amma sai suka ƙara kashi ɗaya a ciki, suka sa mashi ƙaramin kashi na takwas. To a wannan ƙaramin kashi na takwas ne aka bayanin idan an je tribunal ba a gamsu ba, za a yi daga ƙara, amma sai an biya kashi 20 na kuɗin da ake takaddama. To yanzu sai suka je suka cire kashi 20 ɗin, amma sai suka bar ƙaramin sashin, wanda wannan shi kansa cushe ne don baya cikin abin da majalisa ta zartar. Wannan ƙaramin kashi na takwas ɗin.
To Farfesa, shin menene zai iya faruwa idan aka fara aiki da wannan doka?
To ni ba lauya ba ne, amma dai abokin lauya ne, nakan tambaya ko da yaushe, nakan tambayi lauyoyi game da abin da ke kai kawo in abu ya shafe ni ko ya shafe. A ka'ida, in ya zamanto shugaban ƙasa ya sa hannu a doka, dokar da take akwai cushe da ƙari da ragi, to wannan doka sunanta haramtacciyar doka a bisa kundin tsarin mulkin Najeriya. Amfani da ita ya haramta. Amma ba wanda zai tabbatar da wannan haramcin sai majalisa ta tarayya. To abin takaici da bakin ciki shine tun makon da ya wuce ranar Talata aka so a gabatar da ƙuduri a majalisar tarayya, majalisar wakilai, domin a nuna cewa ga wannan kuma a dakatar da aiwatar da ita a ranar 1 ga watan Janairun shekara mai zuwa. Amma sai shugabannin majalisar suka hana wannan dama. Wannan ya sa ranar Laraba da ta gabata waccan kenan mako, sai shi Honorable Dasuki ya yi wannan bayanin. Kamata ya yi motion, amma da ba a samu ran Talata ba sai Laraba sai wannan bayanin. Kuma ya ce ba motion ya yi ba, saboda ya san matsayin wasu daga cikin shugabannin majalisa ɗin game da mu muka samu labari. Wannan ya ba da dama aka ce to ran Alhamis waccan kenan kwana 7 da ya wuce za a yi motion ɗin, tunda har an fito da zancen a majalisa. Shi ma a nan shugabannin majalisa suka hana, suka ce yin hakan zai jawa shugaba Bola Ahmed Tinubu kunyata.
Don abin kunya ne a matsayin shi na shugaba mai cewa zai bi rule of law, zai bi kaza, zai bi kaza, zai tausaya wa 'yan Najeriya, wannan doka tana da amfani kamar yadda dokta ma ya bayani, wanda wannan dan saboda kila ba tattaunawa ce tsakanina da shi akan amfanin dokar ba. In ba don haka ba, watakila shi dokta bai karanta wannan dokokin yadda suke duka ba. Ya ɗan tsokaro wasu abubuwa ne, in ba don haka ba, ba da amfanin ne da hannun dama aka ƙwace da hannun. Misali, in an ce yanzu ma'aikaci sai yana da albashi 70,000 a shekara, 840,000 kafin ya iya biya, kafin a cire masa a haraji. Wannan zance ne kawai a takarda, domin har yanzu jihohi nawa ne suke biyan ma'aikatansu 70,000? Sannan waɗannan jihohin za su cire, za su daina karɓan haraji ne? Ba za su daina ba, mun sani. Kuma har yanzu ba su ba da ba. Minimum salary na baya can ma 30,000 sai da aka kai ruwa aka kai rana sannan suka ba da. Don haka kaga an ce an rage musu ne, amma kawai wannan ba haka ba ne. Sannan da aka sa dokar, da aka sa bayani akan harajin sayan man fetur kashi 5% na duk fetirin da ka siya. Duk ɗan Najeriya, ko ma'aikaci ko ba ma'aikaci ba, yana buƙatar fetur. In an sa haraji kashi 5, duk ɗan Najeriya zai cutu. Saboda haka idan ma an taimaki ma'aikata a can wurin, mafi yawan 'yan Najeriya kashi 90% ko sama da haka ba sa aikin gwamnati, ba sa aikin da ake cire musu a haraji kai tsaye. In an sa musu ƙarin kuɗin haraji a man fetur da za a siya daga watan nan da za mu je, watan Janairu na sabon shekara, ai kaga an cutar da su. Saboda haka a taƙaice dai, amfani da wannan doka a ka'ida da mahanga ta shari'a, kamar yadda lauyoyi suka ce, haramtaccen abu ne. Amma majalisa ita take da hurumin ne wannan, kuma ta ƙi tsayawa ta yi aikin ta, shugabanni sun hana a yi, wanda mu a ganin mu cin amanar ƙasa ce, cin amanar 'yan Najeriya ne, kuma saba alkawarin da suka yi ne, kuma sun ci amanar da Allah ta'ala ya ba su.
To muna godiya, Farfesa.
Wannan shine abin da muke ganin a ganin su.
To, Dr. Isa Abdullahi, zan dawo gare ka. A wasu suna ganin cewa wannan doka an samar da ita ne kawai domin gwamnati ta samu damar tatsan al'umma. Kuma kaga kamar yadda Farfesa yake bayani, tamkar in ma a ce akwai alfanu, kamar an baka ne da hannun dama za a amshi da hannun hagu. Ya kake kallon wannan abin? Shin hakan ne?
To alhamdulillah, wato ban karkare maganar administration ba, ina ji kuma ka katse. Inda matsalar take shine an ƙara yawan masu biyan haraji da yawa a wannan wajen. Kamar yadda aka faɗa ɗin, a wannan wajen tax administration ɗin shine aka bayar da hannun dama can kalilan ɗin mutane ma'aikatan gwamnati waɗanda za su ɗan samu ɗan sassauci da 'yan ƙananan mutane. To kuma sai aka ƙara harajin daga wani gefe mai yawa kuma daga wajen administration. Shi yasa na ce mana za a yi amfani ma da NIN, wanda kusan ba a taɓa yin amfani da irin wayannan electronic system ɗin ba, wanda in an yi amfani da haka, yawan harajin da za a samu da za a biya a cikin Najeriya na mutane wanda sun sani. Shi yasa ma na ce me BOJ, best of judgment da za a yi amfani da shi. A mutum ne yake kasuwanci ma bai ma san nawa ne yake kuɗin da yake zai biya haraji ba. To ita gwamnati in ta turo wakilanta waɗanda kawai za su zo su cire harajin, na ba mu misali kamar masu motoci na sufuri na cikin gari, kamar misali mutane masu shaguna a cikin unguwanni da layuka, kamar misali mutum wanda yake da gidan abinci, misali wato restaurant, da sauran masu sana'o'i, kafintoci, yan walda, duk waɗanda ka san su suna kasuwanci, ko sun yi rajista kamfani yanzu ko ba su rajista ba, to haraji zai hau kansu, saboda za a yi amfani da electronic media methods, wato electronic communication system. Duka abin da yake bayanai nasu na national identification number, NIN, da kuma na BVN nasu gabaki ɗaya, da sun ga kuɗi mai yawa a cikin account ɗin, dama akwai National Financial Intelligence Unit wanda su aikinsu shine su bibiyi asusun mutane na banki, su ga nawa ne yake da shi. Idan wannan kuɗin amfaninsa a turawa a jami'ai ne waɗanda suke bibiya akan wani wanda ya almundahana na gwamnati, sai su tura wa EFCC ko ICPC su yi bincike a kansa. In kuma wani ne wanda suke a zarginsa, kamar misali zai sayi ƙwayoyi, masu safaran ƙwayoyi ko wani makami, sai su tura wa hukumar ƙwayoyi. To amma in suka ga tarin kuɗi a wajen wani wanda yake kasuwanci ko ya saya ya siyar, ya kai wannan wato threshold, daidai yawan kuɗi da za a biya haraji a kansa, to shikenan sai su tura wa hukumar haraji cewa ga kuɗi na wani, ya kamata ya biya haraji.
Wannan yanayi za a samu ninkin ba ninki tarin jama'a masu yawa wanda za a cire musu haraji akan sana'o'insu da kayayyakin da suke siyarwa. To kamar yadda shi profesa ya magana, wannan ɓangaren fa nan gizo ke saka, wannan wajen shine zai taro haraji da yawa wa gwamnati, kuma zai shigo ya fantsama cikin jama'a. Ko da daga cikin ma wannan dokar harajin da ba a sauya mata a launi ba, ba a yi mata cushen ba, wannan wajen shine yake da matsala sosai wanda zai ƙara farashin abubuwa na komai da aka san shi a cikin ƙasa. Sannan kuɗaɗe da za su shiga cikin banki, waɗanda za su shiga su fito, da kuma hada-hada na kuɗi tsakanin Najeriya da waje, duk waɗannan su ma akwai ƙare-ƙaren waɗansu a yawan alƙaluma na kuɗaɗe da za su samu shiga a cikin wannan. To wannan kenan. Kamar yadda ake maganan wato to incidence of taxation, waye abin zai shafe shi? Yau idan mutum shi aikinsa safara ne, wato sufuri ne, in ya ɗauki mutum ya kai shi wani waje ya ga an ƙara mishi kuɗin yin wani abu a cikin ka, shi ma zai ƙara farashin ne kawai wa fasinjojinsa. Saboda haka shi ba ruwansa da biyan wani harajin, in ya biya gwamnati zai nemi yadda zai fanshe shi ma daga kan. Saboda haka kowa zai dinga transfer of burden, abin da masana suke cewa transfer of burden, nauyin biyan abin zai koma ga wanda shi ya sayi kayan da aka ƙara haraji a kai ko aikin da aka ƙara haraji a kan shi. Saboda haka za mu yi tsammanin ganin na farko mutanen da da ba su san biyan haraji ba, da yawansu za a cire musu haraji. Kuma wani abun tsoro a nan shine best of judgment fa baya ba da ainihin harajin da mutum yake ya kamata ya biya. Abin da nake ba da misali a wajen shine ita hukumar haraji, wato Federal Inland Revenue Service da aka sake mata suna National Revenue Service yanzu, idan ta zo za ta yi best of judgment, in ta ga mutum da naira miliyan 100, ita ba ruwanta, a'a kuɗin nan ya sayi kaya ne ya siyar, a'a kuɗi ne na abin da ake kira work in progress, wa'yansu kaya ne da za a saya za a kai wani waje, a'a in dai wannan kuɗin suna nan kawai sun kai biyan haraji, to za ta sa a cire kawai miliyan 20 ko 30. In biliyan ne za su ce kawai a cire miliyan 300 ko 400 a ciki kawai a ba ma gwamnati. Wanda alal hakika da za a bi ka'ida na auditing, wato auditing standard na kasa da kuma auditing act da audit laws da standard na auditing na kamfanoni, watakila wannan harajin nasa ba zai wuce ma watakila miliyan 11 ba, an cire mishi miliyan 100 ko 300 ko 400. Saboda haka wannan zai daɗa jan hankalin mutane. In dai dokar nan ta tabbata ake amfani da ita, to kowa fa sai an kare fa, duk wanda yake zauna zama ko a non formal sector din, wanda yake ganin bai san ana biyan haraji ba, da mutane masu sana'o'i ɗaiɗaikunsu za su biya kuɗaɗe masu yawa na haraji wanda dole dole zai shiga asusun gwamnati, kuma wani lokaci ma ya wuce ka'idar abin da ya kamata su biya. Abin da ya kamata a yi a nan, in dai wannan abin ya fara tabbata, to dole dole mutane za su yi wato cluster, abin da ake kiran su haɗa kai, gamayya, ko su yi abin da ake kira cooperative societies, ko su haɗa kamfanoni na gamayya waɗanda ko kuma merger and acquisitions, domin su samo auditor, internal auditor nasu da internal accountant nasu, wato mai binciken kuɗi nasu da kuma babban akawu da zai dinga tantance musu dokokin kuɗi na ƙasa. Idan ba haka ba suka yi, to za a zo a cuce su kuɗi, a zirma musu harajin da ba su san ya ya fito ba, domin ba ruwan hukumar haraji, za ta yi best of judgment ne kawai, iya tunanin ta shaci faɗi kawai za ta yi amfani da shi, abinda ta gani kawai za ta wabta a cikin kuɗinsu. Saboda haka sai sun nemo auditor. Auditor nan shine suna da internal auditor wanda zai dinga musu bibiya ya ga shin waɗannan abubuwan suna inda.
To amma dakta, wasu za su ce amma dai Dakta, wasu za su ce shin babu wasu hanyoyi ne da za a iya samun ƙarin kuɗaɗen?
Hello?
Kana ji na, dakta?
Ina ji, ina ji.
Wasu za su ce shin babu wasu hanyoyi ne da gwamnati za ta ƙara samun kuɗaɗen shiga, dole sai ta wannan kuɗaɗen harajin? A taƙaice, saboda lokaci ya riga ya hararo mu.
Wato alal hakika gaskiya ni dai na ga gwamnati tana neman hanya ne na sauƙi kawai. Tana neman sauƙi ne kawai na ta tara kuɗi ne a ganina. In ba haka ba, Najeriya muna da hanyoyin samun kuɗi da yawa. Kuma mun ki mu bunƙasa wa'annan hanyoyin da za a samu. Yanzu Najeriya ma kanta, idan ka ɗauki kwata, wato third quarter, wato rubu'i na uku na wannan shekara da aka samar da bayanai a kan shi, za ka ga kusan non-oil sector na Najeriya ya fi ma ba da yawan kuɗi fiye da oil sector, ɓangaren man fetur ɗin, wanda ba ɓangaren fetur ɗin ba ya fi ba da kuɗi. Yau in ka ɗauki ɓangaren nan da ya shafi Abin da ya shafi wato kayayyakin ma'adanai na Najeriya, kamar misali zinari, kamar misali yankunan mu na Jos da ake kira ake samo waɗansu abu na kuza da tantalite da kuma abin da ake kiran shi monazite da sauran ire-iren su. To irin waɗannan abin yau in ka ɗauki waɗansu kamfanoni kusan garinmu mu Jos, za ka samu kusan gaba ɗaya ƙarfin tattalin arzikin matasa da masu tasowa ya koma gaba ɗaya wannan non-oil sector ɗin ne ma kusan yana nema ya ci ƙarfin ko'ina. To an bar mutanen ne a ɗaiɗaikunsu suna yi, ita gwamnatin bata sa jarinta ba, kamar yadda bata sa jarinta a ɓangaren ilimi mai ƙarfi. Yau inda ɓangaren ilimin nan an bunƙasa shi yau, a ce duk wayoyinmu na Najeriya an samar da ɓangaren da za mu yi wayoyin nan a electrical and electronic department na jami'o'inmu na Najeriya, ko kuma a ce keke napep na Najeriya gaba ɗaya a daina shigo da su daga waje. Ɓangaren mechanical engineering ɗinmu in ba za su yi motoci ba, wallahi za su iya wayannan keke napep ɗin. Ɓangaren makami, National Defense Company of Nigeria za su iya yin makami AK-47 ko abin da ya fi shi. Mu nemi ƙarfin lasisi na wa'yan sojaje mu yi su, za mu iya yi mu siyarwa kanmu, mu siyarwa ƙasashen waje. Sannan za mu iya samar da kamfanoni na ma'adanai. Yau Afirka ta Kudu, ƙasar Afirka ta Kudu tana da yawan jama'a kamar mutum miliyan 60, amma kasafin kuɗinta ya kai kamar naira tiriliyan 100 da kamar 40, wanda mu namu duka duka kamar naira tiriliyan ne 50 da kusan zuwa 60.
Haka.
To Afirka ta Kudu nan ba ta da wani ƙarfin arziki da ya wuce na ma'adanan nan, kuma ma'adanan Najeriya ya ninka nata kusan so 5 so 10 a yawa. Mu mun ajiye ma'adanan mun bar su, ba abin da ya dame mu da su, kusan kawai kowa ya je ya iba kawai ya yi abin da ya ga daman yi da shi a Najeriya a yanzu haka muke.
To madalla Dakta, za mu koma ga Farfesa a saboda lokaci.
Wanda ya
Farfesa, a gurguje, wasu suna ganin cewa an kawo wannan batu ne gaban majalisa a ƙurarren lokaci, ma'ana dai lokacin da ita majalisa take dab da zuwa hutu. Ko akwai wani lauje cikin naɗi da kake gani akwai?
Eh to gaskiya Hajiya Fauziya, ina ganin akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan. Na farko dai wannan maganar ba a wannan makon da muke ciki ne ta taso ba. Ina ba mu labarin cewa bayani akan cushen nan ya zo tun kusan sati 2 da rabi zuwa sati 3. Ni karan kaina da waɗanda muka zauna da su, akwai babban lauya, akwai babban masanin tattalin arzikin ƙasa a tattalin arziki na Najeriya. Mun zauna mun duba waɗannan dokokin. Yau da dubawanmu yau kwana 11 da yin wannan aikin. Kenan kin ga bayan majalisa ita kuma ta san wannan bayani. Sannan daga ranar Talata da Honorable Dasuki ya gabatar da wannan, a ran Laraba da Honorable Dasuki ya gabatar da wannan bayani, yau kwana 8 ke. Ai duk abin da za su yi ya isa su yi in suna so. Domin a ka'idar aikin majalisa, in akwai wani abu muhimmi za a ba shi kulawa ta musamman. Idan an gabatar da kuduri, motion kenan, za a kafa kwamiti, kwamiti zai iya aikinsa cikin kwana 1 ko kwana 2 ya gama ya kawo wato zauren majalisa a tattauna. In an tattauna a nan ne za a ba da umarnin cewa wannan doka a yadda take haramtacciya ce, a jingina aiki da ita sai an gama bincike. Amma gaskiya ba su yi wannan ba, kuma da gangar ne. Ba ni da wata hujja har ga Allah da za ta gamsar da ni cewa ba da gangar suka yi. Shugabannin majalisa su suka kitsa wannan, sai da suka bari ranar da za su tafi ko ana gobe za su tafi hutu shine suka kafa kwamiti, suka ci ko kwana 2 kafin su suka kafa kwamiti.
To kenan dai haka za a rufe ido a yi amfani da wannan.
Kwamitin kuma ya tattauna ya zo da bayanin da
Haka nan dai za a rufe ido a.
A'a, ba haka ya kamata ba, domin abin da ya nuna game da al'amarin gwamnatin nan shine tana son ta yi kama karya a cikin abubuwanta. Tun lokacin da maganar ta fito a farko, sai ya zamanto mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin sadarwa, wato Mr. Onanuga, ya fito ya ce babu gudu ba jaraba. Kun ga kenan kafin ma a bincike ko a tantance ko a ji ra'ayin 'yan ƙasa ko majalisa ta yi magana, gwamnatin tarayya ta yanke abin za ta yi. Na biyu, Mr. Tayo, wanda shine shugaban kwamitin musamman na shugaban ƙasa, wanda ni na sha tattaunawa da shi, mun haɗu da shi a wurare daban-daban lokacin da ake gabatar da kudurin na ake tattauna su. Mun tattauna, ya san matsayinmu kuma mun gaya masa abubuwa daban-daban, wanda yake shi tun da ya zo ne musamman don ya tabbatar da gwamnati ta samu kuɗi da yawa ta hannun 'yan Najeriya, bai damu ba. Saboda haka sun san abin da suke yi, shi yasa ma ba a yi kwamitin misali a majalisar wakilai ba sai ana gab da za a rufe. Amma da shugaban ƙasa ya kawo budget, kasafin kuɗi, da yake wannan ya yi musu daɗi kuma ya dace da muradun shugaban ƙasa, ai sun zauna sun tattauna har ma sun zartar da shi. Sannan su Senate ai har yau ba su yi wata magana ba a matsayin Senate su fito su yi magana, iya sani na ni dai ban sun yi ba.
Cewa ga abin da dokar nan kuma ai su ma an saba abin da suka zartar, amma ba su yi magana a matsayi na sanin ba. Amma yanzu haka suna nan ba su tafi hutu ba, suna duba wato kasafin kuɗi na wannan shekara, amma ba su yi magana ba. Wannan ya nuna cewa kamar yadda 'yan Najeriya ke zargi, shugabannin majalisun nan guda biyu dama naɗa su a kai, naɗi ne, ba wai 'yan majalisar ne suka zaɓe su, gwamnati naɗa su. Saboda haka suna ma gwamnati aiki. Mu a wurinmu cin amana ce kamar yadda muka faɗi, kuma ya kamata ji tsoron Allah akan wannan.
To mun gode.
Sannan a ƙarshe, Hajiya Fauziya, su waɗanda suke da ruwa da tsaki 'yan Najeriya ya kamata su yi abin da ya dace da doka wajen ganin cewa ba a zartar da wannan ba. Me ya dace doka shine su kai ƙara. Ina ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa, Nigerian Bar Association? Ina ƙungiyar masana tattalin arziki na ƙasa, NES, wanda na san dokta yana ciki, Nigerian Economic Society? Ina akantoci? Ina wane, ina wane? Su tattaru mana su kai ƙara. Sannan ɗaiɗaikun mutane da manyan lauyoyi, musamman Senior Advocate of Nigeria, sai tsari mana, ƙungiyoyi su kai ƙara a dakatar da aiwatar da wannan doka har sai an yi bincike an tantance abin da ya faru. Idan abin da suka yi na amai da lashewa suka kawo sabuwa suka liƙa a website ɗin fiscal reforms na Najeriya, ai wannan abun kunya ne su wannan dalili. Idan yanzu Ministry na Information za ta sai da 'yan Najeriya dokar da ta ce shugaban ƙasa ya sa hannu, alhali ba ita ba ce, ai ya kamata a hukunta shi minista da mukarrabansa. Amma tun da dama sun san ba gaskiya ba ne, ko da suka zo suka yi wannan gyaran yanzu suka cire kamar kashe 20 da muka yi magana a baya, ai duk abubuwan da ke ciki na cushen da ƙarin da rage ai ba cirewa suka yi ba, suna nan yadda suke. Allah kamar ya toɗe ya doɗe musu basira, ba su iya zuwa sun yi wannan gyare-gyaren ba, ballantana kuma suka zo suka ce wai tun watan Satumba suka saka. To in akwai wani gazette na watan Satumba, ministry ta ba da nata daga watan Oktoba ko farkon Nuwamba ta fara saidawa 'yan Najeriya, ai ya nuna cewa ministry ta yi azarbaɓi, abin da ba a sa ta ba ta yi amfani da dokar da ba ita ce tabbatacciya ba. Ya kamata a hukunta su.
To muna godiya.
Amma kun ga duk ba.
Haka. To masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan na wannan makon. Muna godiya da kuka kasance tare da mu. Farfesa Ahmad Bello Dogarawa da kuma Dr. Isa Abdullahi, dukkaninsu masana ne daga Najeriya. Muna godiya da kuke ci gaba da bibiyar mu, ku ci gaba da tattaunawa akan wannan batu a shafukanmu na sada zumunta na DW wato Hausa ta hanyar amfani da alamar #GaskiyarMagana. A madadin sauran abokan aiki, musamman ma wato Muhammad Tijjani Hassan, sunana Fauziya Dauda nake cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya.